Gaskiya ne, babu shakka abin da kika faɗa sai ba haka. Kuma da ba dan kin tsaya tsayin daka akan wannan maganar ba, to fa Anwar wala da so ya lalata magana auren mu gaba ɗaya. Amma so ba kin san me yake faɗa kuwa?
Yaya Umar, abin da nake gaya maka, wallahi babu wani kokwanto a ciki, domin Yaya Anwar yayi alwashin cewa in Allah yadda ba zai bari auren ku yayyu da kai da Hasina ba. A gobe.
To amma Suwaiba, ya aka kika san wannan ƙudurin nasa?
Saboda ya nemi haɗin kaina wajen ƙudurin taimaka masa ban amince ba.
Amma me yasa baki amince ba? Duk da cewa na san kina jin haushi na saboda datse alaƙar da muka yi ni da ke.
Saboda ba zan iya manta halaccin da kai mana ba a rayuwa. Ka share hawayen dukkan ahalinmu akan rashin lafiyan Yaya Anwar. Na ji tsoro kada zuciyoyin iyayenmu su buga akan rashin lafiyan Yaya Anwar. Sai gashi ka yi silar dawowa da farin cikinsu. Cewar baka sona ba zai sa in bari a cutar da kai ba. Musamman kasancewa ina da ikon yin haka. Ina buƙatar rayuwata ta kasance cikin salama. Domin mahaifanmu sun yi mana umarnin kyautatawa a gare ka. Da taimakonka idan buƙatan haka ya taso. Yaya Umar, yaya kake ganin rayuwata za ta kasance idan na bari Yaya Anwar ya cutar da ku a rayuwarku?
Gaskiya sai yanzu na gane Anwar yana da ƙarancin tunani. Idan da a ce kowa zai yi ƙoƙarin cutar da Yayi Umar, to da shi ya dace ya tsaya tsayin daka domin kare shi. Ki haƙuri, ki safartaccen fuska ga ɗan uwanki.
Baki laifi ba, domin ni ce na fara furta haka a gabansa.
Sai ba mun gode da wannan nusarwar taki. Kuma insha Allah za mu san matakin da za mu ɗauka.
To, shikenan. Yaya Umar, Hasina, na bar ku lafiya.
Ni fa ina tunanin wannan yarinyar ƙarya kawai ta wuce kitsa mana domin kawai ta wuce haushi abinda ne mata.
Gaskiya ni ban yi tunanin haka ba, domin akwai alamar gaskiya a fuskarta. Dan Anwar zai iya aikata haka ko kuma sama da abin da ya fi haka ma.
Ni da ke dukkanin mu kwanto muke don ba mu tabbacin lamarin.
Haka ne kam.
Ina ganin ya zama dole akan mu mu hikimar gano mai gaskiya a kansa.
Wace hikima za mu gane?
Za mu iya zuwa mu gani idan gaskiya ne akwai ƙudurin ruguza auren mu a cikin da shi. Zai tunkari ɗaya mu ko ni ko ke ko kuma dukan mu gaba ɗaya. To idan haka ne sai in biye masa duk ta yanda ya zo. Ta haka ne za mu gane manufarsa da kuma shirin da ya zo da shi.
Haka ne kuma gaskiya ne.
To idan ya so ya samu mutum ɗaya a cikin mu, to ya gaggauta sanar da ɗaya domin yanda za mu tunkari lamarin nasa. Idan kuma bai zo ba, to kin ga lallai so ba ƙarya take. To kun ji abin da ya faru.
Gaskiya ne. Suwaiba kin yi ƙoƙari sosai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai. Wannan ba wani abu bane.
Shi ne kake tunanin wannan ƙirƙirarren labarin naka zai sa na dawo gare ka? To ka yi kuskure.
Ko kusa ko alama ban gaya miki wannan kalmar dan ke ki ji a zuciyarki cewa kin dawo kina ƙaunata ba. Kawai na gaya miki ne dan ke ki gane ki bambance da kanki waye masoyin gaskiya, wane ne jabi. Wannan kawai shine haƙƙina da na sauke a kanki.
Ko kotu aka je, kowane mai laifi yana tunanin shi mai gaskiya ne. Amma abin da ake amfani da shi shine hujjoji. Kai wace hujja zaka nuna min na in yarda da labarinka?
Abin da nake so da ki, ki gane bani da hujja a yanzu. Amma ki bani dama zan nemo miki hujja kamun faɗuwar rana.
To, idan har ka kawo hujja, ina nan ina jiran ka ga hujjojin naka. Idan kuma baka kawo ba, gobe ina gayyatar ka ɗaurin auren Hasina da Umar, insha Allah.
Matata ce.
Haƙi na gani dole ga kowane. Wannan tarbiyya take wa yaran nan, kin ɗauko kin bi ta hanya ba mai kullewa ba. In dai ni ne ubansu, dole ga mace gaskiya ko za ki yanka a nan gidan. Ki kiyaye abin da ake gudu, Allah Ubangiji kiyaye, Allah ya soke mugun da mugun gani. Wannan yara duk wani abu da ya same su fa laifin mu ne.
Amma ni ma ina da haƙƙi, ‘'ya'yana ne ko? Kuma duk sana'ar da suka tafi suke yi, duk hanyar neman kuɗinsu, babu wanda na kalle shi na zaɓa mishi na ce ga abin da za ka yi.
Za ki haka ne. In kuma sun lalace fa, wa za a zaga, ni ko ke?
To yanzu dakata. Idan mutane sun zage ka, ka zo ka rama zagin a kaina, kaga ka ɗauke ka ɗoran haka.
To haka ne. To Allah baki haƙuri. Baki fahimce ni ba har yanzu. Allah kuma shirye ki.
To tun da tsoron zagin kake yi, kai ka manta zagin da ake maka a gari cewar ka kasa ciyar da mu, ai hakkinka ne ciyar da mu. Ko wannan ba zagi ba ne a gare ka? Duk ranar da ka sake saka ido akan Nasir da Zulaiha, zan tafi yajin aikin hana ka abinci a gidan nan na wata ɗaya. Kai ƙarfi ya ƙare, ba za ka yi haƙuri ba duk abin da suka kama samun runguma haka.
To amma dai hanya ai guda biyu shi. Akwai ta haram, akwai ta halal. Shi ke ko ina ake nawa dan ke baki goyi kabarin ki. Shi ke ta ai mai ga shi dan su. In sun lalace mu muka lalace, in sun ji ai mu ne. Magana kuma tun daga yanzu wallahi sai dai har illa masha Allah zan ga miki aiki na ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ke dai kawai ka miki kuɗi.
Matata ce, matata ce, matata ce, matata ce, matata ce, matata ce. Matata ce.
Wannan yara, inda na san yaran suna zuwa, babu inda ban je ba. Ba sa nan. Allah ka bayyana mana yara. Allah ka zo mana su ya Allah. Kai. Abun gudun wannan rayuwa, in mutuwa suka ma ka sama naka ya mutu. Wani abu ne amma ba su hannu ya faɗa ba. Allah bayyana su.
Rayuwa ta ce.
Wai da ma kina da ajuna Zulaiha?
Wallahi ina raye baba, dama na zo ni ne in gaya maka. Na zo na ɗau Nasir na tafi da shi na kai shi asibiti. An yi mai magani, yanzu mun ɗan samu wani guri ina jinyarsa. Shi ne na ce bari in zo in gaya maka ko hankalinka zai kwanta. Sabida na san a nan ba zai samu kulawa ba.
Wai kina nufin kuna tare da Nasiru ne a asibitin?
Muna tare da shi, har ya ɗan fara samun sauƙi.
To, Allah nawa godiya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ina godiya Allah. Kai. Zulaiha, kin gajiya? Fita ta da gidan nan babu inda ban je ba, da duk zan je same ku. Allah bai dare na kanku ba. Yau dana fa dawowa ta kenan, babu inda ban shiga ba. Ni gaskiya har na ma fita, na fita ma da na haƙura, na ɗauka cewa kun mutu Zulaiha.
Baba muna nan a raye. Gaskiya ban ma yi niyyar zuwa in same ka in gaya maka ba. To Nasir ne ya matsa ya ce lallai sai na zo na gaya maka saboda na san cewar kai kaɗai ne hankalinka zai tashi akan maganar ɓatan nan namu.
Wannan gaskiya ne wallahi. Ita ma fita kuma zance kuma tana yi. Zancen kuma wace wani ina kuke? Ya lafiya ko take? Ba ta bai ba, ba ruwanta.
Ai mun sani. Na ji daɗi ma da ban tarar da ita ba. Baba ga wannan.
Wallahi, wallahi. Ai, a zai ki bari ba ku, ki bari ba ku.
Karɓi mana baba, kar ka damu, ka karɓa. Ka karɓa baba. Dama na zo ne in sanar maka da cewa muna raye, ka kwantar da hankalinka, insha Allah ba abin da zai same To baba ni zan koma.
Na gode. To, ya gaishe shi.
Kula da kanka.
Allah shirya ku.
Ba amana mai nauyi tamkar 'ya'yan da kika haifa. Abin da kika shuka ki tuna shi za ki ringa
Ya kika ga aiki na? Ai dama na gaya miki cewa sai na lalata auren nan. Wallahi azimi kuma abin da ya burge ni babban buri na ta wulaƙanta shi a gaban mutane. Kuma ta nuna ba ta son sa gaban kowa.
To shine me? Kana ganin ka burge kenan ka yi abin arziki? Wannan ai ba abin arziki kai ba. Wallahi tallahi billahi azim. Na tausaya maka, ina tausaya maka da fushin Ubangiji.
Kidan da gafara ta. Banza mutuniyar wofi, ni zaki gaya wa haka? Ban san ke sha-sha-sha bace sai yau. Ni zaki kalla ki gaya min irin wannan magana? To bari ki jin gaya miki. Tunda ba kya tare da ni, to wani wa'azi zaki min? Wa'azin me zaki min nace? Bari ki jin gaya miki, na rantse da Allah zan yi abin da nake so kuma in ci wasana, in yi wasana, in samu abin da nake so ba tare da haɗin gwiwan ki. Aikin banza, aikin wofi.
Maza ki je ki tambaya, Allahu za ya bibiya. Daure ku cinye jarrabawar da kai muku kun ji ku iyaye.
Me kawo faɗa? Kai, Allah so. Yanzu da ba kawai ne take wannan bala'i a ɗauki kuɗin ajiya maka magani. Yana yake fa a cikin amma kuma kina bala'i da musiba kama haka.
Ai baba. Ai baba ka dai gani. Gani dai baba.
To, ni dai ina ba ku haƙuri. Ku jure. Ke musamman ke ƴa mace. Shi wannan namiji ne komai yayi ana cewa ado ne. Amma ke ina na wajen tausayi.
Amma baba duk da ka sata baba, sata ba.
Amma ina so ku ci gaba da biyayya. Ni da ma na san ku kuma da matsala. Amma duk abin da ke muku na ba da damin sa. Yi biyayya, ku yi haƙuri. Duniya tana tsayi. Idan mutum bai zo ƙarshensa ba, haka zai zauna. Ta rayuwa, ka bi ta a sannu. Wata ran in Allah ya kawo lokaci sai kan ba yi ba.
Kun baba. Amma baba kuɗin ma fa baba ni nake fita. In je in sha wahala. In yi sata a dake ni. A sumar da ni ba abin da ba a mu. In sha wahala in kawo mata amma abinci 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 ba ta bani ba. Kuma kai ma haka take maka.
Ni wannan ba ruwanku tsakanin wani wanda da ta. Ku dai tsakanin da ku ku kyautata. Ku kullum addu'a ta Allah Ubangiji ya shirye ku. Ɗana kowa ne ko ba ɗana ba ne ba. Ɗan wani ma ina musu addu'a bare ku na yi fata.
A ni baba gaskiya barin gidan nan zan yi, gidan nan zan bari.
A'a, kin bar gida ya kuma kai haka inda ba ni in ka bar gida ba ni abu amma dai kana kallon nan zo a gidan nan an da gatan ku.
Kalle ni saboda kai ma na wannan zauna saboda kai.
Na gode. Shirya da kula ke da mu. Allah shi da wa shi da.
Saboda kai na zauna.
Na gode.
Saboda kai na zauna.
Na gode.
Kai.
Daidai na amma daidai in dai kuna gani na ku raga wata da nima.
Ni da saboda kai na zauna ba wani.
Yau. Na gode. Na gode.
Alhamdulillah, mun gode Allah da ya nuna mana wannan rana aka ɗaura auren nan cikin kwanciyar hankali, cikin lumana. Umar, ina son ka buɗe kunnenka ka saurari abubuwan da zan gaya. Shi zaman aure zama ne ɗan haƙuri. Kuma duk abin da za ka gaya matarka, gaya mata gaskiya. Duk ran da mace ta gane miji yana gaya mata ƙarya, to girmansa da martabarsa ya zube a idonta. Kuma ka dubi cewa amana ce Allah Ubangiji ya baka. Zai tambaye ka ya ka tarbiyyantar da ita, ya ka tufatar da ita, ya ka ciyar da ita, ya ka shayar da ita, ya aka yi makwancinta. Hatta makwancinta yana wuyanka. Akwai tambayoyi da Allah zai wa iyaye, zai wa iyayenta, amma ya ɗauke a kan iyayenta ya ɗora mata. Ina ma fata Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya. Sannan duk abin da ka samu ka ɗan sa a baki ko ya yake, kai ma yi ƙoƙari ka rage ka kawo mata ɗan ka fita haƙƙin Ubangiji. Matarka ce tana da haƙƙi da kai. Kuma duk inda haƙuri yake sai ka koma ka sake samowa ka sake sa a kanka. A yanzu ku biyu ne, a da kai kaɗai ne. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin amin. To ai ni duk abin ma da zan ce Alhaji ka duk ka faffaɗe su. Sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba zan ɗan ƙara ma.
Umar, ka nutsu, kaga yanzu ka zama mutum, me mutum tunda kana da aure. Abin da nake so ƙara ma gargaɗi, haƙuri. Haƙurin nan, duk inda ka ji an ce ma'aurata sun kai sun daɗe a rayuwa ko kuma ba a jin kansu, to haƙuri ne ya haifar. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ka ga na faɗa sau uku? To in ka riƙe wannan haƙurin za ku zauna lafiya ba mai cinka. Allah ya muku albarka.
Amin. Kuma insha Allah ne muku alƙawari in Allah ya ba zan ba ku kunya.
Allah ya ma albarka.